Zunubi ne gwargwadon niyoyi. A matukan abin da aka yi ba saban Allah ba ne, wato ba a yi da niyan saban Allah ba. Idan aka yi an haɗu an ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, an a kyautata wa mutane, an ciyar da abinci, an aikata alkhairi, ban isa in ce za a sami zunubi ba. Ba da lada da zunubi na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Yana da hatsari ƙwarai bawa ya ce Allah ba zai ba wani lada ba, ko Allah ba zai karɓi aiki kaza na wane ba. A cewa abu bid'a ne kuma baya nufin Allah subhanahu wataala zai ba da zunubi ga wanda ya aikata wannan abin akan aikatawa. Wato magana ne cewa in an maida abin al'ada ta yanda kowa zai riƙa yi, to ba a san a maida shi al'ada har ya zo ya zama kamar sashin addini, shine ake magana. Amma a haɗu a ambaci Allah, a karanta Alƙur'ani, a ciyar da mutane abinci, ina fatan Allah ya ba wanda suka yi wannan ladan da yake ba wanda suka yi irin wannan aikin.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ce amsa game da wannan clip da yake ta yawo a social media har waɗansu waɗanda ba su san komai ba a cikin haƙƙin Maulana suke faɗi.
Imam ya ce amsa tambayar saboda jama'a sun haɗu suna buƙatar su ji jawaban.
Maulana,
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abu na gaba shine
a amsa tambayoyin duka? To a taƙaice sai a amsa su a gurguje to.
To a dawo da tambayoyi. Jama'a a zauna za a amsa tambayoyi insha
A ni ma a tsaye zan amsa a gurguje gaba ɗaya, a gurguje gaba ɗaya insha Allah.
Jama'a a zauna, a zauna, kowa zai ga Maulana ya sun aminta za su tsaya da. Tambaya ta farko yana cewa malam, tambaya ta ita ce, dan Allah malam, yaya za mu bambance khususiyar Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
A riƙe mun dan Allah. A dukkan samarwa Allah subhanahu wataala shi ake kadaitawa da bauta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ne yake yin bauta kuma ya koya wa bayi yadda ake bauta, su yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin bauta ga Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan zo masa da bukatu, irin bukatun da ba a zuwa wa kowa zo ta wajensa, ana samun abin da ake nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Huwal babu lil maula wa laysa siwahu walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha. Bawa ne shugaban bayi, ubudatuhu makrunatun bi siyadatin. A idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, yana nan mukamin sa tsakanin wannan ubuda da siyada din. Shi kuma Allah shine mahalicci abin bauta. Na'am, akramakallah. Na'am.
Na, Maulana, wannan yana cewa yaya za mu yi mu kuɓuta daga shirka?
To wannan magana ce mai faɗi, amma yanda za a yi a kukuta daga shirka mafi girma shine a san Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka san Allah subhanahu wa ta'ala, to za a san haƙoƙin Allah, za a jingina wa Allah abin da ya takaita da shi ya cancanci a jingina masa, za a kore masa abin da ya wajaba a kore masa.
Dan uwa yana cewa a Maulana, shin mutum zai iya
Da yawaita raddada la ilaha illallah, yawaita maimaita kalman tauhidi a kowace rana, mutum ya zama yana yawaita maimaita kalman tauhidi, shi kuma a aikace hanya ce ta kuɓuta daga shirka. Na.
Wannan yana cewa Maulana, assalamu alaikum, shin mutum zai iya shan ruwa da hannun hagu ba tare da lalura ba?
To manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya shan ruwa, baya cin, baya riƙe abu, baya ɗaukan abu in ba lalu, baya ɗaukan yi. Watan shan ruwa, cin abincin sauransu duk da hannun dama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi, amma yana isti'ana da ɗaya hannun dama domin kilta ya daihi yami sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana isti'ana da ɗaya hannun daman a cikin cin abinci. To amma bai zo ba a sunna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ruwa ya sha da hannun hagu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya fi dacewa a sha da hannun dama, amma abin da ya fi dacewa a sha ruwa halattacce.
Kar a sha ruwan da yake ya haramta, kar a sha ruwan da yake shubuha a ciki, haramta ta aini ko haramta ta wasila, watan kar a sha abin da Allah ya haramta. A gani na al'umman da mashaya masu shaye-shaye na haramtattun abubuwa da al'umman mashaya masu shan abin da ba su samu ta halattacciyar hanya ba, watan neman kuɗi haramtacce, ya kamata su rage jayayya akan da tattauna irin waɗannan abubuwan. Amma ba laifi ba ne idan suka kyautata wannan da wancan duka. Wallahu alam. Na'am.
Wannan na cewa Maulana, to Allah, wai da gaske ne Imam Al-Ash'ari ya bar aqidar Ash'ariya kafin rasuwarsa?
Ko miskala zarratin wannan maganan ba gaskiya ba ne. Wato abin da yake faruwa, al'imamul Ash'ari akwai saɓani na cewa shin al'ibana da ya rubuta an usulid diyana, shin shi ne ƙarshen littafansa ko ba shi ba ne? Shin littafi ne da ya a farkon rayuwansa ko a ƙarshe? Shin an masa dassi, an cuccusa wasu abubuwa saɓanin aƙidansa a cikin wannan littafin ko ba a dassi ba? Amma abin da nake so mu gane, in ba mutane suna neman su zamai da kansu marasu tunani ba, idan kana so ka ce dukkan waɗannan gwarazan malaman mazhaban ash'ariyya ɗin, irin su al'imamul Bagdadi, irin su al'imamul Ghazali, irin su al'imamul Juwaini malaminsa, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su al'imamul Qurtubi, irin su al'imamul Sakhawi, irin su al'imam al-Sayuti, kafin su duka, irin duk waɗannan malaman da aka yi su a tarihin musulunci, da wanda suka yi rayuwa da al'imamul Ash'ari da wanda suka zo bayansa, kana so ka ce duk ba su fahimci al'imamul Ash'ari da menene aƙidansa, menene mazhabansa ba, sai yanzu bayan shekara wajen 1000 da wani abu daga rayuwar al'imamul Ash'ari, sannan a sami wanda ya gane abin da duk waɗannan ba su gane ba akan wane ne al'imamul Ash'ari ko menene aƙidansa da ya rayu rasu a kai? Kana ganin wannan abu ne da ya dace da hankali? To abin da har zai sa mutum ya irin wannan maganar sai dai rashin sanin waɗannan a'imma ɗin. Amma ina fatan Allah ya ba mu dama wata rana mu yi muhadara musamman akan wane ne Abul Hasan al-Ash'ari, menene aƙidarsa. Na.
To, wannan ɗan uwa yana cewa ne, don Allah Maulana, muna roƙo a maimaita mana wannan sirrin na amfani da lokaci.
To wani lokaci insha Allah.
To, insha Allah, wani lokaci za a maimaita wannan sirri na amfani da lokaci.
Allah ya taimake mu.
Shi wannan ɗan uwa roƙo yake kan cewa ina neman shawara, Allah ya jarabci zuciyana da tunanin abubuwa marasa kyau musamman a cikin sallah, kuma ina so in daina amma na kasa. Hakan na damuna wani lokaci har kuka yake sa ni, sai dai kuma ina yawan istighfari.
Wannan ma imani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan sarihul iman, ya ce zaka sarihul iman. Wannan ma makami ne, imani ne. Abu yana damun ka a zuciya, yana zuwan maka a ranka, kuma baka so, kuma kana yakansa, kuma baka iya furtawa, baka iya faɗa, kuma kana dagewa a cikin ibadanka ka kora wannan abin, shi ma imani ne. Amma idan yana da izini, duk da almusabba'atul arsh ba su bukatan izini na musamman, to irin su almusabba'atul arsh da wasu daga cikin nau'o'in azkar suna taimakawa cikin kore irin waɗannan abubuwan da suke faɗowa a zuciya a cikin lokacin ibada. Wallahu alam.
Alhamdulillah, a nan tambayoyi suka kawo ƙarshe, kuma abu na ƙarshe shine addu'a da malam zai mana.
Na.
Amma muna yi mu albishir insha Allah a muhadara ta gaba ta zo bayan babbar sallah da wannan maudu'in da Maulana ya faɗa a ƙarƙashin majalisar samarin Tijjaniya. Dama corona ce ta so ta kore mu daga farfajiyar da, amma yanzu salata nan ya kore ta, za mu dawo mu ci gaba da aikin da muka saba insha Allah.
Masha Allah. Insha Allah.